7 février passé, le Front patriotique de libération avait rendu public une déclaration. Une déclaration dans laquelle nous notifions, pardon, aux forces de défense et de sécurité que nous ne sommes pas leurs ennemis, que si nous, nous avons choisi le chemin du maquis, que si nous, nous avons pris les armes, ce n'est pas pour les combattre, mais nous, nous défendons une cause, et notre cause, c'est la lutte contre l'injustice, la corruption, l'arbitraire et l'usurpation du pouvoir. Et à cet effet, nous avons clairement notifié aux forces de défense et de sécurité qu'ils ne sont pas nos ennemis et que nous apprécions l'énorme travail qu'ils effectuent dans le pays. Et à l'époque, nous avons lancé des avertissements en leur demandant de prendre leurs responsabilités. S'ils ne le peuvent
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Groupe Haɗin Kan Dukui, muna lafiya? To madalla. Abinda Allah ya ƙara ba da bayani, ya ce da asuba dai ne 'yan tawaye ƙungiya guda biyu, wannan ƙungiyar 'yan tawayen da kuka ga wata rana sun ba da sanarwa bisa kan harkar siyasar Nijar, wanda suka ja da baya suka je can cikin Sahara suka aza tawaye. Akwai ƙungiya guda da ake ce mata Muhammad Salah, Batube ne. Guda kuma ƙungiyar nan ce wadda kuka sani ta wannan mutumin ɗan adawa, lokacin yana adawa ya koma suka je suka girka tawayensu. To su ne yau mota shidda suka je suka kai ma garin nan na Sigidim, suka kai ma sojawan Sigidim hari. To sun iska sojawa sun hito daga sintiri, daga patrouille, sun zo sun kwanta, sai suka kewaye su, suka musu surprise. To ba samu asarar rayuka ba dai, sojawan sun ba da kansu an tayi da su. Sojawan sun ba da kansu. Tunda lokacin da suka shigo da asuba sun iska sojawa ba a cikin ba shirye ba. Sun iska sojawa ba shirye suke ba. Sai suka musu surprise, suka kewaye su, sojawan su kuma sai suka ba da kansu, aka tai da su. Suka kwashe makamai, suka toye duka kwamfanin da runhunonin nan na soji. Suka toye kingin motoci, suka tai da wasu motoci kuma. Abinda Allah ke ya ba da ƙarin bayani bisa kan harin da aka yi Sigidim.
Faru asubai yau a garin Sigidim, wajajen Durku, iyaka da ƙasar Libya. Saboda Allah jama'a, wanga abu bai isa ta da hankali ba. A ce jami'an tsaronmu masu albarka, wai an zo an mamaye su ƙarfe 4 na asuba. Mun yi baƙin ciki, mun yi tur da Allah ya wadde da faruwa da wanga al'amari. A ce an zo ba a ji kukan kartushi ko ɗaya ba, an kwashe mana makamai waɗanda aka sai da zufanmu, da kuɗin harajinmu, da komi da komi. An ƙone mana motocin da jami'an tsaronmu za su kula da kare lahiyarmu. Kuma wani abin tashin hankali, wai waje da ke kusa da kan iyaka, iyaka kuma da ƙasar Libya. Jama'a, fi sabilillahi, a nazarci wanga abu da kyawu. Ƙaƙane wanga abu ya faru? Kwanaki fa mun ga wata bidiyo ta wasu 'yan tawaye, cikin maganganun nan nasu akwai abubuwa masu ɗaukar hankali, wanda suka kwatanta cewa a'a, su ba maƙiyan jami'an tsaro ba ne. To wai jama'a, menene ya kamata mu yi nazari a game da wanga al'amari da ya faru Sigidim? Shin jami'an tsaron mu tsoro ne suka ji? Taushe su ne aka yi? Maganin kwana aka ba su? Ƙaƙane aka yi? A'a, zuciyarsu ce ta kariya sakamakon karan aikin da waɗanga mayya da ya kamata su shiga gaba su kare iyauci da mutuncin ƙasa suke nan suna yi. Sun shigo cikin garin Yamai, babu abin da ya sha musu kai sai magana kwangila, sai magana wane ne da sauransu. Gashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dimanche ce 5 ga wata na 5, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Abin da ko da wani lokaci nike so mutane su sani, duk wata ƙiyayya da wata hasada Da wata ƙeta da ke da kwai a cikin zuciyarka, in dai kai musulmi ne na kirki, to ba za ka ƙetare faɗar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani dangane da duk abin da za a ba da labari wanda ba shi da tabbat. Duk ƙiyayyarka da wa'annan bayan Allah, majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, ko mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wallahi ka yi imani da Allah cewa abin da Maras Dalili yake faɗa ƙarya ne yake yi. Domin shi ho Maras Dalili ba wai nan cikin Nijar yake ba, babu shi a cikin Najeriya, bayani ingantacce yana cikin Abidjan. Yanzu gashi ya zo yana ba da labarin Sigidim. Sigidim iyaka da Libi. Kaga wannan shi ya nuna cewa kwata-kwata ma shi bai da labarin ina na Sigidim take. Sigidim ba ita ce iyaka da Libi ba. Kai Maras Dalili, da kai da duk wanda suka baka labari, rahoto ne na ƙarya suka tura maka. Daga Durku sai Sigidim. Garin Sigidim shine gari na Tubawa in baka sani ba, wanda kafin a shiga garin Sigidim, kotan dama duce ne akwai kakin ka shiga Sigidim. In za a hita Sigidim, kotan hauni shi ma duce na, suna cikin haɗawa. Daga Sigidim sai ainihin wato Dawitimi. Dawitimi akwai askarawan sozawa, base ta soji na Nijar wadda akwai Dawu. Wanda daga Dawutumi sai Madama. Daga Madama sai iyaka da Libi, frontière, wanda shine Toma Askar. Daga Toma Askar sai Toma Shurta, daga Toma Shurta sai Tijiri. Daga nan Sigidim zuwa ainihin wato iyaka ta Libi, ko da station an ka samu wadda za ta tashi da gudu ba za ta hutawa ba, sai ta ini ta kwan kakin ta zo iyakan Libi. Ana fahimta na da kyau? In mota za ta tai tana hutawa irin tahiyar da ake yi ta Matahwa, ana iya kwana 2 kakin a zo iyakan Libi. To amma kai ka ce Sigidim iyaka da Libi. Kaga wannan ya tabbatar da cewa kai maƙaryaci ne. Dangane da faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan siffofi na fasiki sun tabbata ga Maras Dalili. Babu irin ƙaryace-ƙaryacen da bai ma ƙasar Nijar ba. Babu irin ƙaryace-ƙaryacen da bai ma CNSP ba. Babu irin ƙaryace-ƙaryacen da bai ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa in dai mu musulmi ne na gaskiya, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sai mu ce na'am ya Rabb. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun, duk wanda zai zo muku da labari mai tada hankali, Allah ya kire shi da suna fasiki. Da haka Maras Dalili, in kana biɗa fasiki, to da ka zaka ga Maras Dalili shine a cikakken fasiki. Saboda babu labarin da zai badawa sai labarin da ke tayar da hankali, wanda zai tadda hankali 'yan Nijar. Kuma abin da yake guri a cikin zuciyarsa shine a zaka ƙasar Nijar a kawo tashin hankali, a kashe kowa, saboda a ce majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP ta kasa. To Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ku ho masu imani, in fasiki ya zo muku da wani bayani, fatabayyanu, ku biɗi labarin abin, ku yi bincike. A tsaya a saurari rediyo na ƙasa, a saurari shugabanninmu na Nijar, mi za su ba da labari game da al'amarin da ya faru a garin Sigidim. Kai yanzu in kana da hankali, wanda a Abidjan zai baka labarin Sigidim? Kai da annan cikin garin Tawa ba kai labarin Sigidim ba, ko kai da a cikin garin Yamai ba kai labarin Sigidim ba, wanda a Abidjan zai baka labarin Sigidim? Haka ɗauki magana kai ta haushi a cikin social media saboda kana mahaukaci. Ashe baka da imani kenan? Ashe magaffal kake? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ku yi bincike, ku saurari menene shugabanni na ƙasa za su cewa, tunda muna da shugabanni Durku, kuma akwai shugabanni Sigidim, akwai shugabanni na Sozawa da akwai Dawutumi, akwai shugabanni na Sozawa da akwai Madama, sun yi mu kusa ga ainihin Sigidim. Ashe me za su cewa? Wani labari sun ka ba da? Duk labarin da sun ka ba da shine labari na gaskiya, ba wanda Maras Dalili zai baku ba. Kuna ta haushi a cikin social media saboda kuna karnan farauta 'yan siyasa da babban albarka, waɗanda Allah ya fita daga baya gare ku, waɗanda kuke gurin ƙasar ku ta faɗa a cikin musiba.
In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin. Kar ku haɗa ma magana bisa ga jahilci, magana ba haka nan na take ba, ku yi ta yaɗawa kuna ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ku wayi gari akan abin da kuka aikata, irin tabargazar da kuka yi na magunguna, kuna masu nadama. Allah da shi tsine ma wani, wani na ya ce haka, ashe ƙarya na shi kai. Ba a shaci faɗi. Da kaji mutum ya faɗi magana ka ɗauka ka ta watsawa, ba a rida da wannan. In dai mai imani kake, to ba za ka rida da wannan ba. Sharaɗi na farko, in dai kana da imani, to ba za ka rida da wannan ba. Saboda shi marasa dalili fasiki ne. Duk abin da yake faɗa game da ƙasar Nijar ƙarya ne yake yi. Abin da yake so kawai a ce majalisar mu ta ceton ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani bai yi daidai ba. Wannan kuma abin da ba za ka taɓa gani ba a rayuwarka. Yadda Allah ya ƙasƙantashe ka, ya kore ka daga cikin ƙasar Nijar, za ka ci gaba da ƙasƙantuwa. Kuma wallahi muna nan muna addu'a a kanku, da munafukai irin ku na cikin gida, da munafukai irin ku ƴan da an waje. Wallahi kana ganin mutum shina tahe ga titi za shi kamawa da wuta, insha Allah. Saboda addu'ar talakawa, har abada ba za mu taɓa yahe muku ba game da cin mutuncin ƙasar Nijar da kuke yi, game da gurin da kuke na a kawo ma ƙasar Nijar hari, ku shiga social media kuna haushi saboda kun kai karnan farauta. Abin da aka watsa muku na tsaba, abin da kuke ci na haramun na dukiyar talakawa ya ƙare. Wallahi har yanzu ba ku fara ganin ƙasƙanci da ku da mabiyanku ba. Har yanzu ba ku fara ganin ƙasƙanci da ku da jagororinku. Talakawan Nijar suna nan suna addu'a 100% ba dare ba rana, da bayar da goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa. Sun rede mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya jagorance su tunda Allah ya kawo shi bisa wannan kujera. Kuma mun yi imani, mun reda da cewa tabbaci haƙiƙan Allah ya kawo shi ne dai ya yi gyara a cikin wannan ƙasa. Allah dai ya ɗebe ma albarka. Allah ya ƙasƙantar da kai. Allah ya walaƙantar da kai. Allah ya ɗaiɗaitar da kai yadda kake da buƙatar ka watsa lalan labari ga ƙasar Nijar. Allah ya tozarta ka yadda kake so ka tozarta ƙasar Nijar, da kai da duk wanda yake iza maka labaru a cikin ƙasar Nijar, da ku da duk wanda suke goyon bayan ku na waje da na cikin gida. Allah ya ƙasƙantar da ku, Allah ya walakantar da ku, Allah shi ɗebe muku albarka gaba ɗaya. Waɗanda ba su da kishin ƙasarsu, waɗanda ɗan abin da suke samu na intérêt ya yi musu darajar ƙasarsu. Munafukan banza, azzalumai. Allah da shi ɗebe muku albarka. Ƙasƙantattu, walakantattu. Ba za mu fasa cewa Allah shi ɗebe muku albarka ba. Babu radda za mu yi muku addu'a ta shiryuwa, tunda da ilimin Allah ba ku shiryuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, mai dalili, ka manta da wani abu guda. Ka ce Nijar ba a gayin albarkacin baki. Ai ban taɓa sanin ba kai sakare ne mara dalilin. Wallahi ban san kai kanka ba, ba ya kawo ta kai sakare cikin sakarkaru, kai sakare ne, ɗan daudu ma ya fi ka. Na rantse da Allah, mai dalili. Rashin tunani naka, ko ɗan akuya yi ka tunani shi da ke barbaran ƙoshi. Ka je da na gama, mai dalili, ni ne na gaya haka Mamman Badamasi. Mai dalili, sauraron na da kyau kashi. Kana magana albarkacin gayan baki Nijar ba a gayi. Shi yasa ce ma ɗan akuya ya fi ka tunani shi da ke barbaran ma'aifiyarsa. Ka gane ko, mai dalili? Ka mance tun mulkin Muhammadu Isu har zakkuwa Bazoum ba wanda ka ce ya magana. A Zinder ɗan jarida nawa aka gari? A Yamai ɗan jarida nawa aka rihe? A nan Maraɗi ɗan jarida nawa aka rihe? A nan Yamai société civile a Damagaram, nan Damagaram nawa aka rufe? Ashe kai sakare ne, baka san abin da kake ba. Abu yanzu ne ka san ana rihe yan jarida. Duk ɗan jaridar da ya ba daidai ba ko ya kwaɗa abin da ba shi ba, mu inda ma gwamnati tana bin ta mu kashe shi kamata yi. Saboda baka isa ba kamar Rasha, kamar America, ka fallasa magana tsaro wadda baka da hujja kanta. Baka isa ba. Nan dan mun zan ba mu da tsari ne Nijar. Wallahi kashewa ya kamata yi. Magana tsaro ai ba magana ba ce ta wasa. Kan magana gidan ko da kai baka da gida, mai dalili. Ba ma zan baka misalin gida ba. Dan mutumin ƙwarai ne ake ba misalin gida, kai sakare baka da gida. To ka tai, ni na gaya ma cewa duk wanda ya yi dole a rufe shi. Muna ji muna gani ko ka hana mu mu hito mu haci albarkacin bakin mu. Ko kamance kana tare da ɗan Isu har ya ƙaura, an ƙi a bar mu mu haɗa albarkacin bakin mu. Ka manta da wannan, mai dalili? Ko mai da shigantaka kake, ko mai da ɗan iska kake? To ka tahi ka yi tunani da kanka. Kai da ɗan akuya ya fi ka lissafi shi da yake cin uwarsa.
Ka gane ko mai dalili? Ban taba zagin wani ba, amma yau na yasa na zage ka. Na rantse da Allah na yi kamar dan akuya da kai. Sakaran banza, sakaran da baka san abin da kake ba. Ka ji abin da tarayya ta ma mutane, ƙasan nan ta hana uban kowa shi waɗe da yake so. Aka dinga azabtar da mutane kamar mun zo kiyama. A yanzu ne zaka zo ka ce mutane wai a Nijar mu ne muka koma na baya. Yau su turan da suke cewa muna na 30 da nawa, mun kawo na 170 na miliyan muka dawo. Ina ruwansu? Duk ba su suka kama wannan fitina ba. Kuma a tattalin arziki ka ce mun baro na 10 mun komo na 20, mun komo na ƙarshe. Ina ruwansu? Abinda duk kuka nuha da ku da su Hasu Mas'udu, duk da kuka nuhi mu da bala'i, me ya canza mana? Kai haɗan Nijar yanzu ka sa shiga kanka, tun da kuka sa bala'in da aka samar ko gaba mu komi sai gaba muka ci. Ya kamata ku sarrafa ma kanku. Kun samu Nijar takunkuman da ba shi ba, ma'aikata ba wanda aka fasa biya. A cikin matsin da duniya ba taɓa samun wani sai yan kiyama ya zo. A haka aka samu Nijar shi takunkumin da ba a taɓa samu wata ƙasa ba. Wallahi ko kiyama ka zo Allah ba zai samu takunkumin da kuka sama mutane ba. Amma ba a fasa yin albashin ƙasa ba. Kuma a haka ake ta tafiya da ƙasa cikin sarautar Allah. Ta har yanzu kana waɗin wai mun ko na ƙarshe. Abin da sa tunani ne baka da ka baro Cote d'Ivoire ka zo ka zauna. Ko da ke nan ba garin uwarka bane kai, baka zamana da kai da Hassan Mas'udu da sauran nan bakku ya zama Nijar. Allah dai ba ku lafiya. Kai amma kai haƙuri, na ce dan akuya ya fi ka tunani mai dalili ko marar dalili. Sakaran banza, sakaran jama'a, da Allah ku yi mana haƙuri, raina ne ya ɓaci.